Da nonon nan ba shi da wato yawa, sau ɗaya ya isa idan ya auku ne a cikin shekaru 2 na farko, kuma ya iso ciki. In nonon matar ya isa ciki, to wannan za a ce shayar da nono ne, ba sai lalle sun zama 5 ko kuma 10, kamar yadda dai an sani a cikin mazhabar Shafi'i yake ai sai in sun zama kamar sau 5. La tuharrimu al-massa wal massatani, amma abin da ya kai 5 za a zai haramta. To a bisa gaskiya mazhabar da Malik din ya ɗauka shine daidai. Kuma wannan shayarwa matar za ta zama uwar mutum idan fa wato wannan ya auku ne a lokacin da shi yana ƙarami, yana amfani da wannan madaran, in ya iso cikinsa zai wato riƙe shi, zai raya shi, shine abin da ake amfani. Wasu mutane kamar Sittina Aisha da Abu Musa al-Ash'ari, ko da shike an ce ya dawo ya bari, da waɗansu sun ɗauka idan matar tana da girma ma tana iya wato ta ba nononta ga wani ya sha, in ya sha ya zama haramun gare ta, ya zama ɗa gare ta. To amma wannan ra'ayi a wato marjuhi ne, ba wanda za a yi aiki da shi ba, an bari. Ko da suke sai da Aisha ra'ayinta kenan kuma mazhabanta ne. An ce a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, zamanin sahabbai dai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani mutumin ƙauye ya zo Madina da matar shi. Ran da ya zo sai ta haihu, sai nononta ya kumbura sosai. Da ya kumbura, shi wannan ya zo yana wato yana tsotsa, ya ja madarar daga nononta ya zubar, ya ja ya zubar. To ɗan kaɗan ya wuce a cikinsa. Sai aka tambayi Abu Musa al-Ash'ari, a ya ce ai ta zama uwarka, ai shi kenan ka rabu da matar. To da aka matsa ya ce to bari dai mu je mu tambayi Abdullahi bin Mas'ud. Da aka zo aka tambayi Abdullahi bin Mas'ud, ya yi dariya, ya ce duk wannan duka shekarunsa 2 kurum. Ya ce ai babban mutum. Ya ce to ta yaya za ta abun nan? Shayarwa da ake ana la'akari da shi shine lokacin da shi yaro ƙarami ya sha, amma mutum da gemunsa wanda ai ba komai, ba abin da zai haramta masa mishi matan shi. Saboda haka wannan mazhaba ta Imam Malik ita ce da ƙarfi a kan wannan mas'ala.